Bukhari da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar kiyama in an zo daidai wannan wurin, Allah zai kira Annabi Adam ya ce, "Ya Adam." Annabi Adam ya ansa ya ce, "Labbaika wa sa'adaik wal khairu fi yadaik." Sai Allah ya ce, "Akhrij ba'than minan nar," ka fitar da yan wuta su koma gefe. Annabi Adam ya ce, "Nawa za a cire?" Allah ya ce, cikin kowane mutum 1000 a cire 999 yan wuta ne, a bar mutum ɗai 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 a cikin dubu dubu. A wannan wurin ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin ne tsananin firgicin wannan abin da Allah ya faɗa da za a fara warewa, saboda kowa yana tunanin tayu yana cikin waɗanda za a cire. Sai kaga lokacin yauman ya ja'alul wildana shi ba, sai kaga ɗan ƙaramin yaro ya yi furfura, sai kaga ɗan ƙaramin yaro wanda da shi bai ma taɓa laifi ba, ba amma ɗaukan alƙalami a kansa ba, ya rikice. To ina ga wanda aka ɗauki alƙalami a kansa? Ina ga wanda ya samu dogon lokaci har Allah ya ce da shi, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir." Saboda haka sai a yi ta warewa, a yi ta warewa. A wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nan ne za a yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Zaka ga uwa da ɗan jaririnta da za ta haifa tana shayarwa, amma za ta yi wurgi da shi. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, wadda ta mutu da tana da ciki, ta zo da cikin, cikin yana ciki, amma a lokacin tsananin firgici zai sa shi ma yana jin tsoro, haka zai fito ba tare da ya sani ba, ita ma za ta fitar da shi ba ta sani ba, ba ta tsaya ta dube shi ta ga wane ne ba, shi ma zai gudu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi kenan. Don haka ɗan jariri ya gudu, ɗan cikin ciki ma ya gudu, ballantana babba, shi kuma ina zai je? To ana cikin wannan hargitsi ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan mutane za su fito. Kuma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya tara su, an fara warewa. Wannan warewar da za a yi, za a ware mutanen banza gefe, amma mutanen gefe, mutanen banzan ma kowa da irin jama'arsu. Waɗanda suka yi bauta ta gumaka za su bi layin 'yan bautar gunki. Waɗanda suka bauta wa cross, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar Kiristoci za su bi cross. Waɗanda suka bauta wa rana za su bi ɓangaren bautar rana. Waɗanda suka bauta wa kowane abu cikin halittu za su koma iya inda ya dace da su. Shine watara kulla ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Dukkan mutane in suka je ɓangaren inda nasu yake, sai su gurfana, sai su yi kneel down, ana jiran mai Allah zai ce. To su kuma muminai suna gefe, an ware an cire daga cikin mutanen banza a ciki. To su ma muminan sai a raba mutane akan tuta tuta, ɗan annabi wane, jama'ar annabi wane, jama'ar annabi wane. Za a yi tsari ne mai kyau, shine sahu sahun da ake nufi. Sai ya zama ba wai sahu ne na wane yana gaba, wane yana baya ba, a'a, sahu ne na layin yan wane da tawagar su wane da jama'ar wane. Saboda in aka zo li faslil qada, saboda yi saukin yanda za a yi hukunci, kai da ganin mutanen da suke tare da kai kasan su waye irin naka. Don aka taru aka cakudu kuma a fili guda ɗaya, to sai akan idon mutane za a yi abubuwan da mutane za su rinka gani na sama. A lokacin ne mutane za su rinka ganin idan shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat, wa idan jibalu suyirat. A lokacin ne mutane za su ga rana, za su ga inda za a naɗe ta. Wa jumi'a shamsu wal qamar, a kawo wata a haɗa su a wuri guda. Da tun ranar da Allah ya raba su ba su taɓa haɗuwa ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, an tudrika al qamar. A ranar sai Allah ya haɗa su. Wannan watar za a cire haskenta, wa khasafa al qamar, kafin sai Allah ya haɗa su da rana, sai a cire hasken nata. Idan aka yi wannan, taurari kuma waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba, da dukkan galaxies nan da stars inda suke cikin galaxies in za su rinka faɗowa. Shine idan nujumun kadarat, za su rinka faɗowa a kan idon mutane suna gani. Sannan dukkan abubuwan da suke sama sun ruso, sai a bar sai ita saman. To ita ma saman mutane suna gani. Idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat, sai ta tsage. Wa futtihatis sama'u fa kanat abwaba, a faffasa ta, a tsatsaga ta, sai ta zama kofofi kuma mutane suna gani.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sai mutane su ga mala'iku suna ta saukowa, mala'ikun da suke sama ta ɗaya su fito, mala'ikun da suke sama ta biyu su sauko. Haka za a yi ta yi sai sun gama saukowa. A cikin wannan lokacin, wannan tsayuwar yana ɗaya daga cikin lokacin da ya fi kowanne firgici a tashin kiyama, shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Za a yi tsayuwa ana jira kafin Allah ya ce wa mutane komi shekara 40. Idan yanzu akwai ɗan shekara 40 a nan, ina so ka auna ka ce daga ranar da aka haife shi, idan an haife shi ne a 1986 kenan, to tun daga ranar har zuwa yau a ce mutum yana tsaye kuma tsirara kuma loɓa kuma yana rikice kuma bai san me za a yi ba kuma ba ruwansa da kowa. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa ta kansa yake yi. A wannan lokacin ne Allah maɗaukakin sarki bai ce wa mutane kowa ba komi ba ko bai sauko ba. A wannan lokacin ne masu laifi waɗanda suke cikin group ɗin 'yan laifi za su fara yin gumi, saboda wannan ranar da kaji an ce idan shamsu kuwirat, an cire haskenta saboda a duhu ake so a bar masu laifi, amma an bar zafinta ba a taɓa shi ba. Lokacin ba a jefa su a cikin wuta ba, sai a ce rana ta matso kusa da kawunan mutane, sai ta zo gwargwadon mil 1. Mafi tsayin takadirin mil shine a ce mile da kake kirgawa. Wannan ranar tamu, ina so ka auna idan ana tsananin zafin rana ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, yaya kake ji? Amma tsakaninmu da rana daga nan zuwa ka isa inda rana take kilomita miliyan 150 ne. Za a matso da ita sai ta zama mil 1. Ta yiwu ma mil ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana nufin gwargwadon tsayin abin masayin tozali ne. Haka marwayacin hadisin ya ce, ban sani ba wani irin mil manzan Allah yake nufi. Ka bar shi akan mil irin na distance in tafiya. A ce abun da yake nesa da kai da mil miliyan 95, 95 million miles ne away from the sun yanzu mu muke. Amma ka ji zafin da kake ji idan ana lokacin tsananin zahira. To sai a matso da ita ya zama 1 mile away. Sannan idan ta matso ɗin nan, babu wanda yake cikin inuwa sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya sa shi a cikin inuwa. Saboda ga ranar kusa-kusa, wata irin inuwa za ka shiga? Waɗanda Allah ya ga dama ne kaɗai zai sa su a cikin inuwa, amma duk sauran suna cikin tsananin zafi. A wannan zafin ranar ne mutane za su zama gwargwadon imaninsu ko gwargwadon fajircinsu. Akwai mutanen da rana, saboda daɗewa a tsaye da yadda mutane suke in an yi ciko, an yi cinkoso, ana gogayya da juna, da yadda ranar take da zafi, da kuma yadda aka matso da jahannama, to sai zama wurin gaba ɗaya ya ɗauki zafi mai tsanani yadda zai sa mutum yana fitar da gumi, ga kuma firgicin tsoro. Mutum ko ana AC in ya ji tsoro zaka ga yana fitar da gumi. To ballantana ana cikin tsanani na tsoro, bai san yaya za a yi ba. Shi da da ya fito kamar fara, ya yi ta can, an ce ya zo nan, ya zo ya tsaya a nan, ya ji ta ko ta ina an tare shi, ba inda za a yi iskan numfashi, ga rana a kusa, ga shi kuma yu'ta yawma idin bi jahannam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a matso da jahannama, laha 70,000 zimam, tana da ragama wanda aka jajjata da shi guda 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna riƙe da shi. Don haka mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 su ne waɗanda za su jawo ta. Mala'ikun Allah, ba faɗan adam ba, ƙarfin mala'ika, amma saboda girman wutan jahannama, waji a yau mai idin bi jahannam, za a matso da shi, a ce ba a can rami za ake so ta ci gaba da zama ba, ta matso saboda mutane su ganta, kuma kowa daga cikin waɗanda ya cancanta ya ganta sai ya ganta.
Shine wara al-mujrimuna nar, shine thumma latarawunnal jahim kenan, thumma latarawunnaha aynal yaqin. Tabbas sai kun ganta, wallahi Allah sai da ya rantsa ce wallahi sai kun ga jahannama. To ga zafinta a kusa da mutane, ga kuma zafin rana a kusa da kai, ga kuma tsananin yadda taro ya cika dukkan mutanen duniya. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, kowa yana nan. Sannan ga mala'iku kuma su ma sun zo an cika a cikin taron. Sannan kuma ga tsananin tsoron da mutum yake ji. To wannan lokacin shine mutane za su tsaya su yi wannan shekarun suna tsaye ba tabbas. Wani guminsa ya kai masa zuwa wurin alola, wani guminsa ya kai zuwa ƙauri, wani guminsa gwiwa, wani guminsa kunkumi, wani guminsa a ƙarƙari, wani guminsa zuwa bakinsa ko wuyarsa, wani guminsa ya kai daidai rabin kunnensa, yana iyo a ciki, yana ƙoƙarin ɗagawa don ya riƙa ganin me ake yi. La ilaha illallah. Shin wannan gumin nasa ne da ya fito daga jikinsa, ko kuma gumin masu laifi yan uwansa ne? Gumin ya cika a wurin sai zama kamar kogin gumi ne ake ciki. Sai dai gwargwadon wane yana ta gangare sai ya zama guminsa kaɗan, wane yana ta tudu shi kuma guminsa yana da yawa, kowa gwargwadon yadda gumin yake. Malamai sun yi saɓani, wani gumin ne naka kai kaɗai shine zai yi taro haka, ko kuma na jama'a ne da ya taru a cikin layin group ɗinku na masu laifi. To haka mutane za su kasance. Ana cikin wannan ne sai mutane su yi shawara cewa ya kamata fa a nemi ceto a wurin Allah ya zo a yi hisabi, kowa ya san ina zai je. Tun da aka tashi ba a san me ake ciki ba. Kuma a wannan lokacin da aka zo wa khasha'atil aswatu lirrahman, kowa ya yi shiru ana jiran Allah. Ba abin da kake ji illa hamsa, sai dai tafiya. Shi ma daga bayan aka zo aka tsaya cak, ka daina jin komi. A wannan lokacin mutane suna shiru, shakhisatun absaruhum, kowa ya kura ido yayi haka, ana ta jira ta ina ne. Kuma wala ya tasaalun, baka yi saka cewa na gefen ka wai yaya, shi ma bai sani ba, kana kuma ma jin tsoron kai masa magana. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. A wannan lokacin kuma mutane sun caccanja kala, ba irin yadda ka saba ganin dan adam anan ba. Waɗansu wujuhun yawma idin khashi'a, akwai waɗanda zaka ga fuskokinsu yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Idan ka ga waɗansu fuskokin zaka ga fuskarsa baƙa ƙirin. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, idonsa kuma ya zama kamar ruwan bula, haka zai tashi. Waɗansu kuma wa wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, waɗansu kuma fuskokinsu masu haske yawma tabyaddu wujuh. A wannan yanayin ne mutane za su nemi waye zai iya magana da Allah. To sai mutane su yi kukan kura su ce ya kamata fa a nemi wanda zai je ya yi magana da Ubangiji. Sai mutane su yi shawarar cewa ya kamata a tashi ɗungurungum a je a samu Annabi Adam. Shine farkon wanda Allah ya halitta, kuma shine wanda yau Allah ya fara yi masa magana, ya ce da shi a ware 'yan wuta. Shine kuma wanda Allah ya halice shi da hannunsa. Haka wanda yana da alfarmar da zai iya yi wa Allah magana. Duk wanda ya zo duniya ya zo ne bayan shi ya zo. Haka ya kamata babanmu shi zai je yi magana a madadin 'ya'yansa. Sai a je ɗungurungum a samu Annabi Adam. Ya Adam, kai ne kaza, kai ne kaza, su gaya masa wannan titles ɗin, kuma ya san lalle yana da titles ɗin. Ka je ka roƙa mana Allah mana a zo a yi hisabi, ba fa mu fita daga cikin halin da muke ciki ba, mu san yanayin da muke ciki. Annabi Adam ya ce wallahi ba zan iya ba, ai yau kan nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi. Sai ya ce bari in gaya muku satar amsa, ko za ku je ku samu Annabi Nuhu, ta shi zai iya. A ji a samu Annabi Nuhu shi ma a gaya masa titles ɗinsa, kuma wanda da gaske ne, kai ne farkon wanda Allah ya tayar da kai a matsayin manzo, kai ne wanda kai gwagwarmaya da mutanenka, kai wa'azi shekara 950 kana abu ɗaya baka gajiya ba, kai ne wanda dukkan waɗanda suka zo daga baya sai dai su bi layinka, waje alna zurriyatahu humul baqin. Don haka ka je kai magana wa Allah. Ya ce shi ma ba zai iya ba. Annabi Ibrahim, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam. Sai ƙarshe, bisa ga shawarar Annabi Isa alaihi salam, sai mutane su je wurin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za a je a same shi, a gaya masa titles ɗinsa. A wannan lokacin ne Allah zai ba shi dama, sai ce: "Ana laha, ana laha, ana laha. Wannan kan dama Allah ya ce mun asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah maɗaukakin sarki ya ce zai bani wata dama ta musamman da wani matsayi wanda ba zai ba kowa ba. Don haka ina ji cewa wannan shine matsayin, don haka zan je in gwada." Baya da damar da in ya je gaban Allah zai ce a yi kaza, saboda wal mulku wal amru yawma idin lillah. Allah ya riƙe komi a hannunsa. Kowa ma idan ya je gabansa zai risina ne, ba wanda zai iya magana sai Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi shi ma in ya je, cikin ladabi da girmamawa zai yi magana, cikin risinawa da ta'zim da cikakkiyar ubudiyya. Sai ya ɗora goshinsa a ƙasa, ya ce sai na yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi masa irinsa ba. Ya ce ni ma ban iya ba, Allah ne zai koya mun abin da zan gaya masa. Idan Allah ya so ka, sai ya gaya maka abin da za ka faɗa masa, sai ya yarda. Kamar yadda da ya zo ya yafe wa Annabi Adam, sai ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimat. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan kalmomin Allah ne zai koya masa, saboda in ba waɗannan kalmomi aka faɗa ba, Allah ba zai saurari kowa ba. Shi kuma Allah ya taskace kalmomin, ba wanda zai faɗe su sai Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zai yi wa Allah kirari, zai yi wa Allah yabo, zai yi wa Allah kalmomi na girmamawa da ladabi, saboda ya san wane ne Allah, kuma ya san menene matsayin Allah. Kuma Allah ya duba zuciyarsa, ya san babu wani mai irin wannan zuciyar. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ce: "Inna Allah tala'a ala qulubil bashar fawajada anna azka qalbin qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fastafa." Don haka wannan matsayin nasa shi yasa kadai zai iya magana. Idan ya gama, sai Allah ya ce da shi: "Daga kanka, sal tu'ta washfa tushaffa." Tambayi abin da kake so, za a baka. Ceto kake so, to tambayi ceton. Allah ya gama tsara yadda za a yi. Ba wai tun da lokacin ai bai tambaya ba, yana girmama Allah ne. Lokacin yana masa zikiri ne irin na du'a ibada. Haka bayan ya gama, sai a ce to yanzu ka yi tambayar. Ba a bashi damar, ba zai yi tambayar ba sai an bashi dama. To sai ce: "Ya Ubangiji, al'umma suna jiran ka kai musu hisabi." Sai Allah ya ce: "To na amsa, za a yi." Wannan yana ɗaya daga cikin mawaƙif na falala da Allah ya ba wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wanda bai ba wa kowane annabi ba. A cikin lokacin da ake cikin taron wannan shekara 40 ɗin da za a yi a cikin gumi da tsananin zafin ranar nan, kishirwa zai dami mutane. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ba shi dama, al'ummarsa za su sha ruwa. Shi yasa malamai suka ce wurudul haud na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau biyu za a yi, ɗaya a cikin arasatul qiyama, ɗaya kuma in an zo shiga aljanna wanda za a sha alkautsar. Haka idan kishirwa yayi tsanani, zafin rana yayi yawa, duk da cewa da yawa daga cikin al'ummarsa suna cikin inuwa, amma suna jin kishirwa kuma an daɗe ana tsaye, su ma tare da su za a yi wannan tsayuwar. To amma tsananin jin wahalar kafirai ne za su fi. Shi yasa Allah ya ce: "Fadhalika yawma idin yawmun asirun alal kafirin ghairu yasir." Kaga mafhumin sa ga mu'minai zai zama da sauƙi kenan. Su ne waɗanda la yahzunuhumul faza'ul akbar, tsananin firgicin nan su ba zai daga musu hankali ba. To amma Allah ne ya sani, ina ciki, kai kana ciki, Allah ne ya sani. Ba wani mutum da yake da tabbacin a yanzu shi yaya zai kasance a wannan ranar, kamar yadda ba wanda ya san a wani hanyar zai mutu. A wannan lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan aka zo shan wannan tafkin, shine wanda waɗansu waɗanda suka yi watsi da sunnarsa za su zo akan za su sha, sai mala'iku suna koransu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ai jama'a ta ne." Sai Allah sai a ce masa: "Waɗannan baka san me suka yi ba bayanka, sun canza abin da ka bari." Sai Annabi ya ce a kore su. To su ba za su sha wannan ruwan ba, don haka za su zauna a cikin wannan zafin da tsananin da firgicin. Su kan waɗannan yahzunuhumul faza'ul akbar. Ina cewa su ma al'umman manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma su yan kawo canji ne, su yan bid'a ne, su mabarnata ne, su ba su tsaya akan tafarkin sa zalla ba, ba su tsaya akan sunnar sa dodar ba, suna haɗe-haɗe da haɗin gambiza.
Akwai shi, akwai wani ma. To wani kuma lokacin shi ma yana cikin yan wa khashatil aswatu lirrahman, shi ma baya cewa komi, la yatakallamun illa man adhina lahu Rahman wa qala sawaba. To a wannan lokacin sai Allah madaukakin sarki ya yadda cewa zai yi hisabi. A lokacin ne za a yi waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. A wannan lokacin ne Allah madaukakin sarki zai zo da kansa. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr wa ila Allah turja'u al-umur. Allah madaukakin sarki zai sauko zuwa wannan mahshar, zuwa arasatul qiyama, sai ya sauko zuwa kursiyinsa daga al'arshinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokacin ne sai a yi tatayuru suhuf, sai a yi wad'ul kitab. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya zo, mala'iku duka sun zo, za a fara. To aiki yanzu za a fara, sai a fara jefa takardun mutane. Kowa a fara jefa takardu, kowa ya cafke takardu, kowa ya cafke takardarsa. Kuma takardun nan za su zo a lokaci guda ne, kuma kowace takarda, kamar yadda mala'ika da aka aiko shi ya ɗauki ranka bai yi kuskure ya ji ya ɗauki wani ba, hakan aka aiko da takardarka ba za ka karɓi takardar kowa ba sai taka. Kowa zai karɓi takardarsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wannan kan fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Kaga ba a yi hisabin ba kenan, shi yasa aka ce tatayuru suhuf. Wanda ya karɓi tasa takardar, to wannan hisabinsa akwai alaman zai zo da sauƙi. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, wanda za a bashi ta hagu, wara a zahrihi, da wanda za a bashi ta bayansa, za a juya kansa, a kula hannunsa ta baya sai a bashi, kuma a juya kansa a ce ya gani ta can. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya fara hisabi. Sai a kawo littafin da ke kunshe da rekod ɗin ayyukan mutane gaba ɗaya, wanda daga ciki ne aka kwakwafi na aikin kowa, shine wa wudi alkitab. Sai Allah ya kawo, shine wa indahu ummul kitab. To wannan littafin, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab. Lokacin da Allah zai sauko, da duk ana cikin duhu ne, sai ƙasa sai ta ɗauki haske, tunda mun ce idan shamsu kuwirat, an cire wa rana haskenta, ana cikin duhu ne fa duk ake wannan abun. Ka san kuma ɗan adam ya fi tsoro a cikin duhu sama da in akwai an alamar haske. Baya ganin komi, amma yana jin abun tsoro, kuma an hana shi magana. Saboda haka kowa lalube yake yi. To sai ƙasa sai ta ɗauki haske a lokacin. To waɗansu suka ce a daidai wannan lokacin ne za a canza ƙasa, shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Shine Nana Aisha ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a ina za a ajiye mutane tunda za a kwashe ƙasa a canza wata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala sirat, akan siradi za a tura su, tunda siradi ba ƙasa ba ne, sai a canza ƙasa sai a dawo da su wurin. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan ƙasar dai tubaddalu al-ardu ay tubaddalu suratan wa halan wa hay'atan, ba wai tubaddalu fi zatiha ba, ba ita ce za a cire a kawo ta ba, ita din ce za a canza mata, sai a cire dattin da yake kanta, a kwakkwashe duk abin da mutane suka ajiye na, saboda yanzu za a fara hisabi, sai wurin ya zama fili tarwal. To wannan shine za a yi wa wannan ƙasar da muke kai, sai ta zama ta dace da a fara hisabi. Waɗansu kuma suka ce za a ɗauko ƙasa ta bakwai ne, sai a juya ƙasar, sai a ɗauko ta ƙasa sai ta koma ta sama, sai zama a kanta ne za a ɗora mutane. Allahu a'lam. Kai dai tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahar. Sai kowa ya fito fili, yanzu ana ganin kowa, yanzu an haska, kowa ya ga kowa. To nan ne yanzu za a fara hisabi. Don aka kawo wannan littafi, sai a fara wa mutane ƙididdiga. Abin da yake da firgici na gaba shine wa nada'ul mawazin al-qist yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Sai a kawo mizani, sai a kawo sikeli wanda za a riƙa auna aiki, saboda Allah madaukakin zai ya sarki ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yau. Yau ba zalunci ko na misqala zarratin ne, yau sai an auna. Don haka sikelin da za a ajiye din yana da sharpness inda idan abin da aka dora gwargwadon zarra ne sai ya motsa. Shi ne faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Idan sharri ne sai ya motsa, sai ya nuna iya gwargwadon taƙinsa. Babu wani ma'auni a wannan duniyar da yake iya auna, ko da a ce ƙwayar yanzu idan an buɗe taga, kai kuma kana hango hasken da tagar ta yi, sai kana gano su ƴan ƙananan ƙananan abubuwa wanda Kana hango su, amma kace za ka kama ba za ka gansu ba. Inda za a dora akan abu ba za ka gane nauyinsa ba. To Allah yana da abin da zai iya auna wannan abu, shine wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an. Ko dan wannan ne aikinka, za a zo a dora maka. Ina aikinka? Sai ka kawo. Idan aka zo aunawa, shin kai ne za a ɗauka kai da kai aikin a ɗora a kai? Shin littafin nan da aka baka wanda aka rubuta ayyukanka shi za a ɗora a kai? Shin ayyukan ne za a mai da su tangible, sai su zama kamar yadda ake mai da abu mai nauyi sai a ɗora? Wanne ne ɗaya daga ciki? Kowane ɗaya daga ciki waɗansu malamai sun faɗa, Allahu a'lam. Waɗansu suka ce duka ne za a yi. Wani in ya zo shi awansa wa shi da kansa za a yi, shi kansa za a ɗora. Wani in aka zo za a ɗora takaddunsa ne. Wani kuma aka zo aikin ne za a mai da su kamar yadda kake ganin abin da kake tabawa kuma kake ji, sai a ɗora a kai. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wanda nasa suka yi nauyi ya tsira, fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda nasa suka yi sako-sako, babu aikin alheri da za a ɗora a kai, fa ummuhu hawiya. In aka gama wannan awon, a wannan lokacin yana ɗaya daga cikin lokaci mafi firgici. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna yana ɗaya daga cikin wuraren da ko annabawa ma a lokacin kansu suka sani in aka zo auna aiki, saboda lokacin mutum ya samu concentration, yana jira yayin result din zai fito, me zai gani. Za a mantar da kai komi a lokacin, ba abin da mutum yake tunawa sai ayyukan da yayi. Yawma idin ya tazakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. To a wannan lokacin an gama da maganar awo, to sai a raba wa kowa sakamakonsa. Lokacin da ake ƙirga wannan shine alhisab. A lokacin da za a zo a ɗora sikeli, akwai al'ard, shine a bijiro da mutum sai a yi magana da shi. Wannan shine al'ard. Sai a kawo ka, sai zama lokacinka ne yanzu da Allah ya ware maka, zai yi magana da kai. Wannan kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku duniya sai Allah ya magana da kowane mutum ɗaya. Kuma idan Allah ya zo magana da shi, shi zai yi da shi directly, laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ba zai sa wanda zai rinka fassara maka ba, zaka ji maganar Allah kuma zaka fahimta kuma zaka amsa. To idan aka zo yin wannan, mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda in aka zo za a masa ard, akwai wanda za a masa munakasha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha, ya ce man nuqishal hisaba yawma idhin udhib. Duk wanda aka masa munakasha, duk wanda aka tsaya ana masa bincike keke da keke, to wannan za a masa azaba ne. Sai na Aisha tace to ba Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ga hisabi kuma mai sauƙi, kuma ka ce duk wanda aka masa hisabi sai an yi masa azaba, to wannan kuma an ce mai sauƙi, yaya za mu haɗa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, wannan hisabin bijirowa ne da gabatarwa da kuma tabbatarwa mutum laifinsa. Wancan kuma nasa na bin diddigi ne da keke da keke. Wannan za a gaya masa kayi kaza ne, sai mutum ya ce eh nayi. Wannan kuma za a yi masa examination ne da cross examination. Ai ka san suna da bambanci. Wannan za a karanta masa laifinsa ne, a ce masa kai ne kai kaza, eh ni ne. Kai ne kai kaza, eh ni ne. Kai ne kai kaza ranan kaza, eh ni ne ya Allah. Shi ba zai tsaya yana, shi ba zai ba wa kowa, ba zai bata lokacinsa ba, kuma ya riga ya girmama Allah, duk abin da aka faɗa ba zai musu ba. To wannan sai an gama karanta masa shine sai Allah ya masa hisaban yasira. Amma kowa sai an masa wannan, duk laifin da ka taɓa yi sai Allah ya gaya maka. Shine fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malu. To idan Allah ya zo gaya wa mutum, idan mutum mutumin kirki ne, sai Allah ya bashi nutsuwa da ladabi, duk abin da aka faɗa sai ya amsa. Amma idan mutum a nan duniya kangararre ne, Allah ba zai bashi damar nutsuwa ba, don haka aka yi sai fara musu. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Sai mutum ya fara rantsuwa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ya fara rantsuwa, shi bai yi ba, shi wallahi sharri aka masa, shi Allah shi kaza kaza, shi wallahi, yana ta irin wannan abun. To shine Allah ya ce waji abin nabiyina wa shuhada. Kace baka yi ba, kace baka yi ba, to sai Allah ya ce a kawo shaidu su tabbatar masa. To sai Allah ya sa a kawo shaidu. In suka zo mutanen suka bayar suka ce eh yayi, eh yayi, eh yayi, sai mutum ya ce a ni sharri aka mu. Sai Allah ya ce al yawma nakhtimu ala afwahihim.
Ka yi da hannunka ka ce baka yi ba, sai a ce to ai wannan bakin shine kake da zaƙin baki da shi, sai a rufe bakin. Wa tukallimuna aydihim, sai hannu ya fara faɗa, amma mutum yana ji da kansa. Da mutum yana so a ce daga wannan magana tasa za ta ƙare, zai samu ya wuce ne. Ya ɗauka a nan duniya yadda yake yaudara, sai ɗauka a can ma zai iya yaudara. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Allah maɗaukakin sarki ce a wannan ranar, hatta idza ja'u shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. To sai mutum ya ga wannan wani irin abun kunya ne. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Ai magana ta kare kuma yanzu. Mun yi musu da mala'iku, mun yi musu da mutane, mun ce duk ba mu yi ba. Yanzu kai ma haka zaka mu, kai da muke tare, lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Don haka yanzu a nan kan magana ta kare, an yanke masa hanzari kenan. To sai mutum ya shaida, shine wa shahidu ala anfusihim. Yanzu kan sai ya shaida wa kansa cewa lalle kafirci yayi, saboda Allah yana da adalcin da ba zai kona ka ba sai ka tabbatar ka yi laifi tukun, sai an kama ka guilty, kuma sai ka amsa guiltiness ɗinka da kanka. To a wannan lokaci ne sai Allah ce iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Yanzu tunda yanzu kan kaji an shaida, to mutum ya gama sai a ce kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yanzu kai a ganin ka me kamata a maka? Shi da kansa mutum zai ce adalcinka shine a ƙona ni. To wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki zai yi wajen hisabi. Idan aka gama hisabi, aka ba wa kowa littafinsa, to sai a je mataki na gaba. Shine yanzu ne za a wuce ina za a je tunda an gama. Idan aka fara tafiya, akwai ta hanya da ita kadai ce za a wuce a je inda za a je. Dama wurin tafiyar wuri biyu ne kadai, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Amma ba a tafiya sai an bi ta wata hanya. Wannan hanyar ita ce ɗaya daga cikin hanyar da ya fi kowace hanya firgici, ita ce as-sirat.